Kusan gaba ɗayan su 'yan ɗariƙa ne. Kar ku manta, ku bai kamata kuna sa san rai cikin abin da ya shafi kare Annabi ba. Ya kamata inda gaske kuke yi, a cikin ku ne fa aka samu wani ana ce masa Alkarmawi. Kowa ya ga shi wannan Alkarmawi ɗin ya fito ƙarara, ya kalli mutane, ya kalli masoya Annabi na gaske, ya ce duk wanda ya mafarki da ƙatar raƙumi a mafarki, in ya ga raƙumi ya ce Annabi ne. Alkarmawi ya fito ya faɗi wannan. Ba ku irin wannan zanga-zangar ba, ko a Kano, ko a Katsina, ko a Kaduna, ko a duk wani gari da ake fitowa ake zanga-zanga, ba ku fito kun yi ba. Haka Mansur na Kaduna ɗin can, wancan ɗan Tijjaniyar mai kan askirin ɗin nan, wancan mai rawanin kai ka ce tozan askirin ne, Mansur mai kan askirin, haka ya fito, kuna ji, ya fito ya ce sama, duk girman saman nan, ya ce sama kan Annabi ne, ya ce duwatsu goshin Annabi ne, ruwan sama ya ce hawayen Annabi ne. Mansur ya fito ya faɗi wannan, amma ba ku yi zanga-zanga akan abin da Mansur ya faɗa ba na rashin mutunci ga Annabi.
To shi yasa yake da kyau duk abin da mutum zai yi a rayuwa ya yi dan Allah, in zai bari ya bari dan Allah, ya kuma saka tsoron Allah, ya kwatanta adalci ga kowa. Ba wai mutum ya yi amfani da dama ko kuma wata gaɓar da dama yake jira dan ƙiyayyarsa da wani ko gabarsa da wani ya musguna masa ko ya cutar da shi ba. Yayin da abin ya faru akan nasa kuma ya gagara yi masa adalci ko ya fito ya faɗi gaskiya. Jama'a, abin da nake son in faɗa shine, misali wannan bawan Allah fa a cikin kwana-kwanan nan shine wanda ya fito ya ce ya saka kwangilar naira miliyan 1 ga duk wani wanda ya je kashe Kiristan ɗin da ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mai kansa zai bashi naira miliyan 1. Ya ƙara fitowa ya ce tunda ma wasu sun shiga maganar yanzu dan su hana, ya ƙara miliyan 1. Yanzu kuma sai aka samu wani ya yi ɓatanci ga iyayen Annabi alaihi salatu wassalamu a cikin jihar Katsina. An samu matasa waɗanda suka hasala, suka tunzura sakamakon kare darajar manzon Allah, suka yi ƙoƙarin ɗaukar mataki. Abin ya kai ga hukuma, kamar yadda suka yi bidiyo suka yaɗa, aka ce an kai shi prison. Suka ce to sun ci alwashin idan an hukunta shi shikenan, amma matsawar ba a hukunta shi ba, lallai za su fito su ɗauki doka a hannu su hukunta shi. Shine yanzu wannan saboda ya ga ɗan uwansa ne, ɗan ƙungiyarsa ne, ɗan aƙidarsa ne mai gajeren wando ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yanzu yake ganin bari ya fito ya goyi bayansa. Saboda dama duk abin da ka yi ba dan Allah ba, to da sannu Allah zai nuna ka cewa wannan abin da ka yi, ka yi shi da manufa ne don cimma buƙatarka, don ƙiyayyarka da gabarka da hasadarka da wani da kake son ka ƙuntata masa ko ka cutar da shi. Yayin da ya zo akan naka kuma sai ka goyi bayansa. To a gaya mana menene bambancin ɓatanci ga manzon Allah idan Kiristan yayi da kuma ɓatanci ga manzon Allah da musulmi yayi? Duk baki baki ne, kuma zagi zagi ne. Kuma a cikin gidanku aka samu wanda ya munana ladabi ga manzon Allah, ya siffanta shi da abubuwan da duk duniya ba a taɓa yin irin wannan ba. Maganan nan tana gaban gwamnati, tana gaban kwamitin shura, tana gaban kotu, kuma har yanzu al'ummar musulmai ba su yafe ba. Muna kuma jira mu ji hukuncin da gwamnati za ta yanke dangane da wannan. Amma saboda shi shafaffe da mai ne, duk abin da ya ba ɗau hukunci a kansa ba. Shehin kwarkwata yana nan, ya nasabta wa Annabi kwarkwata, ya nasabta wa Annabi haihuwar tumaki, ya nasabta wa Annabi haihuwar arna, ya nasabta wa Annabi zuwa gidan matar da ba tasa ba, ya nasabta wa Annabi fitsari a tsaye. Ku da kuka yi imani da irin waɗannan munanan hadisai na munana ladabi ga manzon Allah, kun yi imani da iyayen Annabi na wuta. Wai dan abin kunya ku kuke fitowa ku nuna wa duniya wai ku ne masoyan Annabi. Kuma a haka idan wani ya ɓatanci ga iyayen manzon Allah ko ya taɓa janibin manzon Allah, aka fito aka yi zanga-zanga a kansa, ku ce bai dace ba, saboda ku kar a taɓa naku. Amma idan wani ne yayi na wani ɓangare wanda ba addinin ku yake ba ko ba aƙidar ku yake ba, ku za ku fara fitowa kuna haushi, ku nuna wa duniya ku ƙwayar da kuke sha ta ne muku amfani. Yanzu waɗannan mutanen da kake musantawa da waɗannan abubuwan, ya kamata ka fito mana da abubuwan da suka faɗa, ka danna wa duniya ta ji, ko ka je ka tsiye su ka ji dalilin su na faɗin wannan abin da suka yi. Idan zaka iya, ka kai su gaban hukuma, ko ka tara waɗanda kuma za ku yi zanga-zanga a kai gaban hukuma domin ta yi hukunci, kana ɗauki doka a hannu. To amma kai da ya kamata kake ba da kwangilar aje a kashe wanda ya zagi manzon Allah, ka ba da kwangila a wancan lokaci. Yanzu sai aka samu a cikin ku mai gajeren wando ya yi ɓatanci ga manzon Allah, ɗan ƙaryar sunna, ya yi ɓatanci ga iyayen Annabi. Kamata ya ai mu ga ka ba da kwangila ta naira miliyan 2 ko miliyan 3 saboda kishin iyayen manzon Allah, ka ce a saro kansa. Sai kake kwatanta wani, kana amfani da abin da 'yan comment section suna faɗa, suna ce da shi, suna kwatanta shi da mai rawanin ice cream, sai ka ɗauko kake ba da misali da wannan. Yanzu ka duba a cikin kayan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a matsayinka na wanda kake cewa kana bin tafarkin manzon Allah, kayi imani da irin wannan rawanin akwai shi a cikin kayan tarihin manzon Allah, sai wani yake kwatantawa yana koyi da shi. Ka duba ka gani ko baka taɓa sanin haka ba, yana siffantuwa da irin wannan rawanin, amma saboda ba cikin ka yake ba, ba tare da kai yake ba, kuna da bambancin fahimta da shi, sai kake ƙoƙarin shan matarsa akan wannan rawanin, kana kwatanta shi da abin da wasu kaji wasu jahilai suna faɗa, kai yayi maka daidai a cikin ranka kenan. Ka manta da irin wannan kwatankwacin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Ka gaya mun menene siffa, menene bambancin wannan siffa ta wannan rawani da yanayin tsarinsa da irin wanda yake kwatantawa? Ashe kaga kan ice cream albarka ce, rawanin ice cream daraja ce, kuma rawanin ice cream alfarma ce. Saboda haka idan ba ku san masu koyi da manzon Allah ba, sufaye su ne masu koyi da manzon Allah a ɗabi'a da kuma sutura da jiki da komai. Da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ɗage wandonsa, da a wurin sufaye za a samu ɗage wando, amma saboda babu ingantaccen hadisi ko kuma aya daga Qur'ani, sai dai masu ƙaryar sunna, munafukan Allah, waɗanda kullum manufarsu su yaƙi musulmai, su haɗa fitina tsakanin bayin Allah musulmai da kiristoci, su gyara wanda suke so komai muninsa, kuma su hantar wanda ba sa so. A cikin ku ake samun masu munana ladabi ga manzon Allah, ku zo ku rufa musu baya, ku goyi bayansa, amma kuke ƙoƙarin jawo wasu ku jingina musu batanci ga manzon Allah, wanda duk duniya ta tabbatar da ba haka ba ne.